Jama'a barkanmu da kasancewa da shafin Babban Masarauta. Kamar yadda mu saba kawo muku kyawawan labarai game da nishaɗantarwa, yau muna ɗauke muku da wani muhimmin labari abin ban al'ajabi, wani karnin kuma mu ce abin ban tausayi. Labari ne akan wani maciji da wata mata. Wata rana wata mata ta tsinci wani ɗan ƙaramin maciji, wato tana cikin tafiyarta akan hanya ta ga ɗan ƙaramin macijin gaba ɗaya ya yamutse, ita kuma ta tausaya ma wannan maciji. Ganin hakan ya sa ta ɗauko sa domin ta ceci rayuwarsa. Sai ta ɗauke shi ta kai shi gidanta domin ta ceci rayuwarsa ta hanyar kulawa da shi, wato don ta rinƙa ba shi abinci. Haka ta riƙa ciyar da wannan maciji har ya girma. Sai maciji ya yi sabo da ita sosai da sosai domin san wannan maciji ya kasance yana binta duk inda za ta shiga a cikin gidan, har ta kai macijin nan yana kwana tare da ita a kan gadonta, domin kuwa ya yi sabo da ita sosai da sosai. Ga dukkanin irin kulawar da take basa, hakan ne ya sanya sa ci gaba da bin wannan mata a duk inda za ta je a cikin gidan da rana. Wannan idan dare ya yi kuma yana kasancewa tare da ita a kan gadonta. Ita tana gefe guda tana kwance, shi kuma yana gefe guda yana kwance. Bayan wasu 'yan shekaru kaɗan, macijin ya girma sosai da sosai. Ba zato ba tsammani sai matar nan ta tsinkayi wannan maciji da ya daina cin abinci. Ta bincika ta ga babu wani abu da ta canza ko kuma kalar abinci, kawai dai wannan maciji ya daina cin wannan abinci ne haka kawai ba tare da wani dalili ba. Nan fa ta yi iyakacin ƙoƙarinta wajen ganin ta dawo da shi ya ci gaba da cin abinci kamar yadda yake ci a baya, don gudun kar ya rasa rayuwarsa. Amma sai wannan maciji ya ga cin abinci kwata-kwata. Ta bi ta hanyoyin da ya kamata domin macijin ya ci abinci, amma ya ƙi ci kwata-kwata, wanda hakan ya jayo matar ta rasa kwanciyar hankali gaba ɗaya, don kuwa ta tabbatar da ta ɗauko sa ne domin ta kula da rayuwarsa. Da ta ga dai an shafe wasu 'yan makonni ba tare da macijin ya ci abinci ba, sai hankalinta ya tashi. Ta ƙara yin ƙoƙari wajen ganin ya ci abinci, amma duk da haka macijin ya ƙi ya ci abinci ko da ɗan kaɗan kuwa, ko ruwa ko wani abin sha baya iya sha kwata-kwata. Amma duk da haka macijin yana bin ta duk inda za ta je a cikin gidan. Ganin hakan ne ya sa matar hankalinta ya yi matuƙar da gunzuma sosai, domin kuwa da irin biyayyar da wannan maciji yake yi mata ba za ta iya zura masa ido ba ta ringa kallonsa haka ba tare da ya ci wani abinci ba, don a zatanta ba ta yi masa wani laifi ko wani canjin abinci da zai iya sa shi ya daina cin abinci ba. Da daddare kuma yana kwana tare da ita akan gadonta. Wani ɗan lokaci idan ta farka daga bacci sai ta ga macijin yana kan jikinta. Daga ƙarshe dai ta ga ya ƙi ya ci abinci, sai ta ɗauke shi ta kai shi wajen likitan dabbobi domin a binciki lafiyarsa, don hankalinta ba zai taɓa kwantawa ba matuƙar wannan maciji bai ci gaba da cin abinci kamar yadda yake ci a baya ba. Domin ya bincika ya ga menene yake damun wannan maciji. Bayan likita ya dubi maciji sai ya tambaye ta, shin kin canza kalar abincin da kike bashi ne, ko kuma kin daina bashi abincin ne kwata-kwata? To matar ta ce a'a. Likita ya ce, shin yana kwanciya a gefen ki ne da daddare? Matar ta ɗan kalle shi ta yi murmushi ta ce, hakika yakan kwanta tare da ni da daddare a gefe na, eh, kuma yana matsar jikina sosai, kuma yana bi na duk inda na je a cikin gidan da rana. Wannan yasa ba na iya jin daɗi ko kuma ba na jin daɗi ko kaɗan domin in ga wannan maciji bai ci abinci ba. Likita ya ci gaba da cewa, shin idan yana bacci wani lokaci yana naɗe jikinsa da naki ne? Matar ta ci gaba da yin murmushi ta gefe guda, sai ta murmushi ta ƙara yin murmushi ta ce da shi, tabbas yana yi mini haka sosai ma kuwa. Sannan wani lokaci kuma musamman da ya fara wannan rashin lafiyar ma abin ya fi yawa, domin kuwa.
Tashi na yi daga kan gado, to ina ganin yana bi na da kallo duk inda na nufa, wanda hakan ya sha bamban da irin yadda muke yi da shi a wasu lokuta na baya. Ni kuma sai in kawo masa abinci, amma sai ya ƙi ci. Hakan ne ya sanya ni hankalina ya dugunzuma sosai. Matukar ina ganin shi a cikin irin wannan, hankalina ba zai kwanta ba matuƙar bai ci abinci kamar yadda na buƙata ba. Don haka ne na yanke shawara in kawo shi domin a duba cikakkiyar lafiyarsa. Don haka ka yi duk mai yiwa ka tabbatar da ka ba shi kulawa da ya kamata domin ya ci gaba da cin abinci yadda ya kamata. Likita ya sake duban wannan mata ya ce da ita, hakika zai ci abinci, amma daga ganin alamu, dukan alamu sun nuna cewa wannan matsalarsa ba ta a kawo sa asibitin dabbobi ba ne. Akwai alamun cewa lafiyarsa za ta iya komawa yadda take koma fiye da yadda take, amma ba ƙwaya ba allura, sai dai ki koma da shi gida, in kin samu lokaci ki dawo, akwai wasu shawarwari da zan baki, domin su ne kaɗai hanyoyin da wannan maciji zai samu lafiya fiye da yadda yake da ita a da, ko kuma a ce ta wuce da. Don haka wannan mata ta yi mamaki, ta ce, to wannan wanne irin shawarwari ne wanda ba za a bani shi a yanzu ba? Mutane, ku kasance tare da mu a cikin shiri na gaba don jin irin abubuwan da za su kasance tsakanin wannan mata da kuma wannan maciji. Shin son ta yake yi, ko kuma wani abu ne a cikin al'amarin wanda Allah kaɗai ya ɓoye a ciki? Don haka idan zuwanka wannan shafi kenan na Babban Masarauta, ka danna mana subscribe, sannan ka dangwala ƙararrawa, wanda da zaran mun ɗora ci gaba zai same ka duk inda kake. Mun gode.